Uwa su mana.
Oh, mai jigida da tayan Boris zaki ce.
Kwarai kuwa. Ai su biyu na ji suke kamar su shaƙe ni saboda na rusa budget fa ba kaɗan ba. Na rusa abu.
Ah, ai, ina son haka.
Ina hauka ne. Ai ni kin san Allah yana son ka, ina son ka, ba na son ka ba.
Babban hankalin ma ga talauci. Wai ni kin san menene ya fi ɓata min rai, Sadiya, Sayyada?
Wallahi. Wurin amfani ya.
A'a. Mm.
Ami, kin san menene ya fi ɓata min rai, Sayyada?
Mm.
A'a.
Wai akwai sanda ta zo gidanki, wai baki da petrol a cikin gen. Haba da Allah, haba da Allah.
Ta kara faɗa wani live?
Na ji. Wallahi na ji ni ma.
Ta faɗa jiya a wannan live ɗin.
Allah.
Wallahi na ji.
Wallahi.
To bubu.
Na
Ai aka ce duk da cewa ni ba Bahaushiya ba ce, amma zan iya in yi wannan Hausan. An ce ana gane kitse a jikin
In mutum zai iya maka kyautar takalmi, wai ka duba na ƙafarsa.
A jikin nama.
Yawa, yanzu bari in baki ansa guda biyun nan kawai in wuce gurin.
Mhm.
Akwai live inda ta ce da ni da G Fresh, duk wani abu da nake gaya miki ba ina da su ne, na riƙe su a kaina ne, kuma ina da su a aje. Akwai inda ta faɗa a screen recording a live in that's getting to 2 years now. Tana cewa wallahi yaro da kuɗi, idan Sayyada bata fito ta zo ta idan G Fresh bai fito ya zo ya gaya mana menene Sadiya ta yi mishi na shekara 10 ba, wallahi zan gurfanar da su a gaban kotu, sannan wallahi tallahi sai na hana ta zaman Kano.
Sai mai shari'a. Kwarai na wannan ina da shi.
Eh, kin ji wannan ba ƙarya ne ba ko? Wallahi sai na hana ta zaman Kano.
Ina da Ina da shi.
To Aisha, wannan maganan an yi shi shekara 2, gani nan kuma ina Kano, kuma abin da ma zai baki mamaki, a Kano ma ba ma gidan haya nake ba.
Gidanki na kanki, ai shine yake ɓata musu rai.
Yawwa, sai na zo na zama ma sai ni kamar na fi ɗan garin, saboda na tabbata akwai ɗan garin da bayi da gidan da nake da shi. Akwai ɗan garin da kuma yana da wanda ya fi nawa.
To ni da aka ce gidan haya nake fa.
Bari in karasar miki, ai ban ba ta ansa ba shekara 2, gashi nan ba a kore ni a Kano ba, kuma gashi nan ina Kano.
Mm.
Akwai abubuwan da baka ba da ansa, kin ji na farko kenan. To na biyu kuma bari in kai ki. Akwai inda ta ce babu abinci a gidana, ina cin basmati rice idan na zo gidanta da shinkafan gwamnati.
Mm. Confirm.
Sai ki duba ki gani wannan wace ta yi wannan maganan. Ki shiga page ɗinta, ki shiga page ɗina. Yaushe ta taɓa yin vlog na abinci guda ɗaya, content ɗin abinci, ko tana girka ko a kitchen ɗinta, balanta ne a san take da shi. Amma ni fa ni ba chef ba, amma ina da content na girki a cikin account ɗina, kuma wanda kowa ya sani ya fi guda ne 20, ba zan ma irga ba.
Ya za a yi a girkan ba ɗan kuɗa.
Content ɗin girki kala-kala. Duk abin da mai kuɗi ake girka a ci a waje, ni ma na girka shi a gidana, kuma gani ne ba wai ji ba. To irin wannan kin ga ban ba ta ansa ba.
A'a, kin san mene?
Kin ga na biyu, bari in gama na uku. Wannan shi ma akwai wani abin da in makiya ya zo ya faɗa akan ka a social media ba, ka san the wise and smartest people waɗanda suna da ilimi sun san abin da ya kamata.
To,
To ba za ka yi wasting ɗin time ɗinka ba kuma kana zuwa kana explaining majahilai ire-iren da ta faɗa a gabansu.
confirm.
Na miki maganan abinci na uku, to sannan kuma na huɗu maganan da kika faɗa yanzu wai babu generator a gidana.
Babu mai, babu mai, babu mai.
A'a, ba babu
Ba, sorry, babu mai. To mutumin da zai iya gina wannan gidan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ya siya generator, kuma bayi da kuɗin da zai sa mai, kuma kullum ana kallon sa a cikin haske, ba a taɓa mun gori da cewa bidiyo na baya haske ba. To irin wannan ka ba su ansa?
Mm-mm.
A ina fa?
Gaskiya nan kuma ba.
Duk abin da ta faɗa ba zan ba ta ansa ba. Sannan na huɗu ta ce ta fi ni. Da viewers ɗinmu da itan da sun sai a duba ta inda tafi.
Da me?
Na farko ita actress ne kafin ni, na biyu ta girme ni da shekaru, na uku ta riga ni zaman Kano.
Ta fi ki da me?
Amma da na zo lokaci ɗaya sai na danne wa ina abubuwa guda uku.
A'a, wai kin wai kin san wacce wai kin san wacce ta ce wai baki da petrol ko a cikin mai?
A kin rage abu ɗaya. Kin rage abu ɗaya.
A cikin janareto?
A'a, a'a.
Wannan ne wa take da suna Jifret da ya sa mata suna?
Yar Madabo?
‘Yar Madabo.
Ok, to ni ba ma sani ba, na haɗa ansan gabaki ɗaya na ba su. Wayannan ai ba za ka ma ba su ansa ba.
Ɗan baba ya ɗan rano?
Ha ba sai ka ce wani jahilci a zo ai ana faɗa ba za a yi
Ɗan rano?
Sabo Nabo ya ce solo.
concentrating akan faɗan ba. Ana maganan shinkafa, ana maganan dukiya, ana maganan arziki, idan ba hasada ba ne a gurin me ya kai ka wannan maganan? Ka yi concentrating a faɗan da ya haɗa ka da mutum ɗin mana. Duk mutumin da kuna faɗa da shi a duniya ya fara irga muku wani abu wrong for your life.
Dama akwai hassadan a gefe.
To, hassada dai abu ne mara kyau, kuma hassada mugun ciwo ne. Ni kin manta ke aka gaya fa aka ce a gidan haya nake, shago na na rufe, aka kore ni ne ko menene? Na biya kuɗin haya 800,000 ne? 800,000 ko me suka ce oho.
850,000.
To gashi har yanzu kuma ana bi na haya, har zan tashi kuma mai gida yana bi na hayan bashin 500,000. Gidan da na yi ƙarya na ce na uwata ne, uwata gidajenta a Kano ya fi 30. Ƙaryar banza, ƙaryar dukiya.
Asalin mutum ba ɗan kanan ba ne.
A lokacin fa kin san.
Ita fa mace 'yar maɗugo da kuke ganin ta kamar namiji mazinaci take. Duk yanda zaki kai da kyautata mata, ko me zaki mata a rayuwa, in dai ba zaki yadda ta yi kwakwale da ke ba, ba zaki taɓa burge ta a cikin rayuwar duniya ba. Matsiyatan banza, matsiyatan. Kun san shi ma haka namiji mazinaci fasiki yake. Ko me zaki kyautata mai a duniya, in dai ba zaki kwanta ya rinka zina da ke ba, ba zai taɓa ƙaunar ki ba a rayuwa dan Allah, kuma ba za ki taɓa burge shi ba. Duk kanki, duk wannan ɗinki. To haka mace 'yan lesbian, karuwa, tsinanniya, kwartuwa, akuya take. Ko me zaki wa mace 'yan lesbian 'yar kwakwale, in dai ba za ki kwanta ta neme ki a matsayin ki na 'ya mace, tana 'ya mace ba, wanda ko tinkiya ba ta neman 'yar uwanta tinkiya, ko karya ba ta neman 'yar uwanta karya, ba za ta taɓa ƙaunar ki ba. Kuma ko me kika yi mata ba daidai ba kike yi. To kuma ni dan me rusa wa uwar tsinanniya, mutsiyaciya, karuwa, 'yar maɗugo, wallahi biki isa ki juya ni sarranki ba ke asuwa. Kuma gabana wallahi sai dai namiji, ba dai karuwa mace 'yar uwata.